Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tuna, mun kwana ne a inda muka ji Muktar ya shigo ɗakin Sumayya yana mata sallamar zai fita kasuwa. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sai da ya fita da wajen mintuna 5 sannan ta miƙe. Ɗaki ta nufa da nufin shiga. Gab da za ta shiga ɗin, abin da ya faru jiya ya dawo mata rai, ya dawo mata cikin kwanyarta. Tsayawa ta yi jim sannan ta karanto addu'o'i ta shiga. Tsayawa ta yi tana bin kowane lungu da saƙo da kallo. Bata ga komai ba, saboda haka ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fita. Ga mamakinta, tsakar gida ta taras da Fa'iza saitin windon ɗakin ta zaune. Kallon juna suka yi, Sumayya ta ɗauke kanta ta nufi banɗaki don yin wanka, yayin da Fa'izan ta bi ta da kallo har ta kammala wankan ta koma ɗaki ta shirya. Ta fito ta shiga kicin don samawa kanta abin da za ta ci. Fa'izan na zaune. Dama yawanci idan ranar girkinta ne ba ta bai wa Sumayya abin kari. To da yake ita ɗin ma ba gwanar abinci ba ce, hakan baya ɗaɗa ta da ƙasa. Sai ta haɗa duk abin da ya samu ta ci, shikenan an wuce gurin. Yau ma kamar jiya, bacci ya ɗauke ta da wuri, kamar diyan dai cikin bacci ta ji ana kiran nata. Tarwai wannan karan buɗe idanun nata tai cikin gigita. Yau kam siffar macizai take gani tsaye ya mamaye bangon. A'udhu bi kalmatillahi tamma min sharri ma khalaq ta dinga maimaitawa da ƙarfinta har bata san tana ɗaga murya ba ko kuma ta manta cewa dare ne. Ɓat abin ya ɓace sama ko ƙasa. A bakin ƙofar fita daga ɗakin suka ci karo. Muktar ne yana tsaka da bacci ya dinga juya muryarta. Jikinsa ta faɗa, gabanta na tsananin duka, jikinta na rawa. Janye ta yayi zuwa falon suka zauna gefen kujera yana tofa mata addu'a. Sai da ta samu nutsuwa sannan ya dube ta ba tare da ya tambaye ta me ya faru ba. Mu je ɗakina ki kwanta a can. Kai ta kaɗa tana zare jikinta daga nashi. Ka je kawai, babu komai, zan iya kwanciya a nan. Mafarki kawai na yi kuma yanzu na yi addu'a. Idanu ya zuba mata sai ta kaɗa kanta tana son gamsar da shi kan abin da ta faɗa ɗin. Kan dole saboda yadda ta kafe ya sanya shi barinta tare da sake mata addu'a sannan ya fita. Ƙarfe 9 na safe tuni ta yi wankanta tana zaune a falo cikin rashin kuzari da tunani barkatai. A haka Muktar ɗin ya tadda ta, bayan sun gaisa ya samu gefenta ya zauna. Sumayya, me ke damunki? Na tabbata akwai abin da ke damunki. Yanayinki jiya ya tabbatar min da haka. Kada kuma ki soma ce min babu komai. Ƙasa ta yi da kanta don kada ya ga tsoron da ke cikin idonta. Sai da ta saisaita kanta sannan ta ɗago. Ya Muktar, ina zaton akwai maciji cikin ɗakin nan. Maciji? Ya tambaya cikin mamaki. Kai ta gyaɗa masa sai ya shiru na wasu 'yan daƙiƙu. Kana daga bisani ya ajiye jakar da ke hannunsa yana miƙewa. Ina zuwa, ya faɗa yana ficewa. Minti kusan 45 sai gashi ya dawo da wani matashin saurayi wanda aikinsa shine fidda maciji kowane iri ne. Ɗakinsa ya buɗe mata, ya ce ta shiga ciki ta zauna tare da kulle ɗakin. Duk abin nan da ake, Fa'iza na cikin ɗakinta tamkar bata cikin gidan. Shi da matashin suka shiga cikin ɗakin nata. Duk wani salo da dabara irin tasa da ya gada ta fiddo da maciji ko wani mugun ƙwaro daga bigiransa, babu wanda bai gwada ba. Sai dai ko kusa ko alama babu wani abu da ya yi kama da maciji cikin uwarɗaka da rumfar tata. Hayaƙi ya yi kusan kala uku amma shiru babu maciji. Hakan shi ya tabbatar masa babu wani maciji cikin gidan ma baki ɗaya. Ya ce amma ta sake kula sosai, idan ta sake ganin wulgawar wani abu nan da kwanaki 3 ta sanar masa zai dawo. Muktar ya sallame shi ya tafi. Shi ya taimaka mata suka maida suka kintsa ɗakin. Suka maida komai muhallinsa. Bai samu fita kasuwa ba sai azahar ya fice. Ita kuma ta nufi bakin famfo ta tara ruwa za ta yi alwalar sallar azahar ɗin. Sai lokacin Fa'iza ta fito. Wani kallo ta yi wa Sumayyan, kana ta sheƙe da dariya. An tara haram an gyara ɗaki, dama ta ya za a ji daɗin zama a ciki? Kayan haram ne fa. Kaɗan ma kenan, ta faɗa tana jan wani shegen tsaki tare da juyawa ta koma ɗakinta. Cikin mamaki take binta da kallo tare da neman tsari cikin zuciyarta.
Matar da duk artabin da ake cikin gidan tun safe bata fito ba sai yanzu. Watsar da tunanin ta yi, me yasa ɗakinta ya tsone mata ido? Ko da yaushe bata da magana sai nashi. Da bata ce Allah ya sawwaƙe ba ta ja bakinta ta yi shiru mana. Ita dai tunda ta riga ta san cewa ta yi addu'a, ko ma meye zai zo, ko da ƙaddararta ne sai ya same ta ɗin. Zai zo mata da sauƙi. Tana kammala sallarta, kicin ta wuce ta soma hidimar ɗora girki saboda yau girkinta ne. Ita za ta karɓi Muktar ɗin. Ita kuwa ba ta wasa da ranakun girkinta, tana kicin ta ga ficewar Fa'iza daga gidan. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. A madadin ni Aisha Badamasi Ahmad da na karanta kuma shirin ya zo gare ku da tallafin Lamis Maryam Murtala, Fa'ida TV, fa'ida ta kowa. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.